Wato yana da kyawu in ka ga mutum ya yi ba daidai ba, ba sai malamai ba, ka kira shi ka yi mai nasiha. Kuma in ka yi mai nasiha da hikima yana ansa. Babban abin da na fahimta da mutane, in an yi musu gyara da hikima suna ansa. Mutanenmu akwai alkhairi cikin zukatansu. In ka ga mutum ya yi ba daidai ba, ka kira shi ka yi. Kuma mutane suna yin ba daidai ba, abin da kake gani ba komai ba, wani bai sani ba sai ya yi ba daidai ba. Wannan a masallacin Juma'a wani ya yi sallah, na gane da riga bayan ta an rubuta wani abu da ke nuna Annabi Isa Allah ne, kamar Jesus is Lord an rubuta bayan sallah. Kaga an shigo da masallacin Juma'a, an shigo da shirka baya. Na kira shi na ce mai, ka san abin da aka rubuta? Ya ce wallahi bai sani ba. Rigar nan ina ka same ta? Ya ce kasuwa ya saya kawai. Kaga bai sani ba, bai iya karanta boko. Sadda ina 400 level a university, malamin mu ya ce bai kamata a ce mutum ya sa tufafi da rubutun Turanci ko Faransanci ko wani yare da bai san abin da aka rubuta ba. Zai yi zagin Allah aka yi, zai yi shirka aka rubuta. A lokacin daga malam ya shaddada, malam ya tsananta. Ya za a ce kawai da an yi rubutun Turanci ko Faransanci a ce wai an zagi Allah ne ko kuma an yi abin da bai kamata ba? Sai ga yana gani da idona, ga akwai zagin Allah da ya fi a ce wani ne Ubangiji ba shi ba, wannan shirka ne. Sai ga mutum ya yi sallah masallacin Juma'a, taguwa ta an rubuta Annabi Isa shine abin, shine Ubangiji. Bayan an gama ni kira shi, ce ka san abin da aka ce? Wallahi bai sani ba. Ina ka samu wannan rigar? Kasuwa na saya. Ya ce to ka cire ta ko ka cire wannan rubutun, babu kyawu, abin da aka rubuta Allah na fushi da shi, babu Ubangiji, babu abin bauta sai Allah. Sai ya ce ya gode. Wata ran ina zamne wani ya zo ya gaida ni bakin masallaci ne, ko da ya zo da kamfanin giya a riga ta, ana tallar kamfanin giya, ya zan kamar signboard na talla. Ya ce ka san abin da aka rubuta? Ya ce ban sani ba. Ya ce kamfanin giya ne kake talla, irin kamar kamfanin Coca-Cola, kamar kamfanin Maltina, ya yi t-shirt mai yana talla. To kai ma wannan giya ce wannan aka yi ana talla. Sai ya ce wallahi bai sani ba. To abin da almuhim, muna ganin kurakurai cikin masallatanmu, muna ganin kurakurai cikin unguwanninmu da yawa. Me ya kamata? Mu kira jama'a mu gyara musu a hankali. Ka yi mai gyara na natsuwa, insha Allah zai karɓa, sai zan ka samu lada ta yi. Mutum ɗaya ya gyaru ta hannunka ya fi a baka jajjayen raƙumai. Kuma ba sharaɗi ne na wa'azi sai an samu loudspeaker ba, sai an samu ka Facebook Live, sai an nuno ka ga TV, duk ba sharaɗi ba ne. Mutum ɗaya kila kai ma da ka je a ɓoye kawwa wani nasiha ka zan kafi wanda aka samu Facebook ikhlasi. Zai iya zan kafi wanda ake nunuwa a TV ikhlasi. Shi kila saboda wani abu yake don a san shi ko don a ce ya iya ko wani abu. Amma kai ka keɓanta da mutum, babu kowa sai kai sai shi sai Allah, ka ce mai wani abin da ka yi ba daidai ba ne, shi ya fi sauƙin ya karɓa kuma ka samu lada idan ya gyara. Don haka a yi irin wannan gyaran.